Kwanakin nan kowa ya jiya a bisa yanar gizo da kafofin labaran na Turawa. Shugaban ƙasar Amurka waton ya yi wata magana inda ya ce al'amarin Najeriya da ake kashe Kiristoci, Amurka za ta yi ƙoƙari ta kawo ƙarshen wannan. Za ta aika sojojinta watakila. Abin ya kawo kucece-kucece, ya kawo maganganu da dama. Abin da ya sa na ɗauko wannan maganar, saboda abin da ya taba makwabcinka bai cancanta ba ka yi shuru. A matsayina Muhammad Ataka ɗan Nijar, haifafen Nijar, ba zan yi shiru ba bisa kan wannan al'amari saboda ana so a takura ma ƙasa 'yar uwata makwabciyata Najeriya. Yanda muka yi a shekarun da suka wuce tun fil azal, jamhuriyar Nijar ba za ta yi shiru ba ta ƙyale Najeriya ta sa ido a zo a takura ma Najeriya. Nijar ba za ta yi wannan cin amanar ba. Fitowar da shugaban ƙasar Amurka ya yi turji ne, ni a gani na turji ne, saboda kun san kullum yakan fito ya yi turji. To amma, da na bibiya, na saurara, na ji manyan-manyan malamai, Allah saka musu da alheri, na arewacin Najeriya suka fito suka yi magana. To kaji, na san da wannan magana kada a yi wasa da ita. Idan Bature ya fito ko da turji ya yi, kada ka yi wasa da maganar nan da ya yi. Wasu da dama masu ilimi a Najeriya sun huto, sun faɗi wai dalilan da ya sa Amurka take so ta zo ta kawo hari ko kuma ta kawo sojojinta a Najeriya. To, mun sha faɗi tun ba yau ba, mun yi kira tun ba yau ba, mun ce mu mun yi Allah wadai da Turawa, mun ga abin da Turawa suke so su yi a ƙasashen namu. Shi ne suka tafi suna nema su girku a arewacin Najeriya. Kuma mun ja hankali, mun ja kunne ba so ɗaya ba so biyu ba cewar hankali. Me yasa a yau a kaf Najeriya a arewa ne kaɗai abba kwanciyar hankali? To kashi, ya cancanta mutane su gane rashin kwanciyar hankali a arewacin Najeriya yana da dalili. Don menene a gusumcin Najeriya ba a yin komai? Saboda wani arziki ne da Allah ya ba arewacin Najeriya shine ya ba jamhuriyar Nijar. Ku gane, to kaji. Duk arzikin da ke gare mu a ƙasa a Nijar, a arewacin Najeriya akwai shi saboda abu geography ku duba ɗaya ne. To za a yi duk abin da za a yi a tada hankali a arewacin Najeriya shi ne ake ta yi shekaru da shekaru, muna kira, muna jan hankali. Amma akan zagi shugaban ƙasar mu wani lokaci ya fito ya faɗi ba so ɗaya ba so biyu ba. Abdurrahman Tchiani ya yi kira ba so ɗaya ba so biyu ba. Abin da ke afkuwa a arewacin Najeriya ba abin a sa ido ba ne a ƙyale. Yanzu ta wace hanya ce ake nema kuma a zo a faɗa ma Najeriya? Sai a binciko wani sabon tsari, wani abu. Shi ne wai ana kashe Kiristoci. Yau kai, musulmin da ake kashe a Najeriya, ai ba sa da iyaka. Akwai ranar da ba kashe musulmi ba a Najeriya? Ni yaushe rabona ma da in ji an kashe Kirista ɗaya? Irin bala'in Boko Haram da wannan Lakurawa suke nemi a arewacin Najeriya a yau, wanda gashi mutane ana ji ana gani suna ɗauke da bindigogi, suna da makamai, sun hana manoma su je su yi noma, ga su. Musulmi ne ake kashewa, ba ranar Allah da ba a kashe ba a arewacin Najeriya. A ce a yau wai an wudo wani sabon salo, wai a'a, Kiristoci ake kashewa a Najeriya. Yaushe rabon duniya? Abin da nake so to kashi, 'yan Najeriya su gane, billahi lazi la ilaha illa huwa, Wannan ƙasashen namu guda uku AES ba za su sa ido su yi kallo su ƙyale ku ba. Za su yi magana, ban ce ba yau, gobe ko jibi, amma ku sa ido ku yi kallo. Na rantse da Allah, duk wanda ya ce zai kama Najeriya hari, zai ganin wannan ƙasashen uku sun shiga. Saboda a daidai wannan lokacin yanzu ina ƙungiyar haɗin gwiwar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, kun ji ta yi magana. Yanzu kun ji ECOWAS ta hoto ta ce kar ta yi magana ɗaya bisa kan wannan turjin da Donald Trump ya yi ma Najeriya? Babu. To kaji. Dan shi ne muke ce ma 'yan Najeriya, 'yan Arewa, Allah saka muku da alheri. A lokacin da aka so a kama Nijar hari, mu ba za mu manta ba. Ba mu zargi 'yan arewacin Najeriya ba, mu zargi malaman Najeriya ba, ba mu zargi dukkan senator na Najeriya ba, a'a. Mun zargi mulkin Najeriya wanda ya shiru ya ƙyale. Amma Allah saka muku da alheri. Malaman Najeriya sun fito sun yi Allah wadda da aka yawo Nijar, jamhuriyar Nijar hari. Sun yi mana addu'a, sun yi mana fata, sun yi mana. Malaman Najeriya nawa suka zo a jamhuriyar Nijar a lokacin Abdurrahman Tchiani ya yi kiran, sun zo a Yamai, sun zo Nijar. Domin mu yi alkunutu tare da su, sun kama mana goyon baya. To ku kwantar da hankalinku. In sha ma Allahu, sun matallahi, yanda muka saba Nijar. Na rantsi da Allah, duk wanda ya taba Najeriya ya taba Nijar. Ɗan ƙaramin ƙarfin da ke gare mu za mu kawo shi mu kama ma Najeriya. Kuma kafin in kai ga sautoci da zan sa, ina so kusan da sani a yau malamanmu na Nijar, al'umman Nijar ta manta da duk wani ja in ja da ke akwai tsakaninmu. Na rantsi da Allah, al'ummar Nijar da malaman Nijar za su tashi, za mu yi alkunutu, za mu yi addu'o'i domin Allah tsare Najeriya da duk wani munafiki. Wannan abin mun gan shi, mun tsinkaye shi. Mun san zai zo. Mun san ana so a kawo tashin hankali a arewacin Najeriya. Idan aka samu Najeriya, an same mu, an samu sauran ƙasashen IS. Ba za mu yarda ba. Babu wani al'amarin kashe Kiristoci a Najeriya. Ministan harkokin waje Tokashi na ƙasar Najeriya, Malam Yusuf Tuggar. Ko da yake minista ne wanda ni bana harkarsa bisa kan duk abin da ya faɗi a bangan mulkin Nijar. A jiya a ƙasar Germany, a garin da ake cema Berlin, wata 'yar jarida ta masa tambaya bisa kan wannan turjin da Donald Trump ya yi ma Najeriya, ya ce zai kawo hari. Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya, ya ba da amsa. Amsar da ya ba da takaitatta ce. Ya hudo constitution ta Najeriya. Ya ce ga constitution ta Najeriya wadda take kumshe da cewa Najeriya ƙasa ce mai ba kowa 'yancin ya yi watan addininsa. Babu kuma wani ɗan addini da aka ce an kashe gashi. Yanzu da yake Ingilishi ne, zan sa shi, zan fasara kaɗan, ko da yake 'yan Najeriya ne kuna saurare na, kun san abin da watan Yusuf Tuggar ya faɗi a jiya. Na ji daɗin wannan amsar da ya ba da, da ya fito constitution ta Amurka ya nuna ma watan 'yan Germany da suka masa wannan tambaya.
Nigeria's constitutional commitment to religious freedom and rule of law. All the answers are in there. And this is what guides us. And this is what shows that it's impossible for there to be a religious persecution that can be supported in any way, shape, or form by the government of Nigeria at any level, be it federal, be it regional, be it local. It's impossible. And our laws are there, and all the answers lie in this. And what we are trying to make the world understand is that we should not create another Sudan. Nigeria has a population of 230 million souls. It's the largest democracy on the African continent. It's the largest country on the continent. We've seen what has happened with Sudan, with agitations for the partitioning of Sudan based on religion, based on tribal sentiments, and you can see the crisis. Even when the partitioning was done according to religion or according to tribe, we're today talking about how to resolve crisis, not only in Sudan, northern Sudan, but also in southern Sudan. So it's important. And who gets left behind to work towards resolving such problems? It's us, the African countries. It's countries like Nigeria that is a member of the African Union's Peace and Security Council. So this is what I have to say. I will share this copy with you. Thank you very much.
To kashi, to kashi. Ku gafarce ni a lokacin da sa sautin na ce Constitution ta Amurka, Constitution ta Najeriya. Zan fasara kaɗan ga 'yan uwa wanda ba su san Ingilishi ba, saboda a Najeriya dai kun gane, kun san abin da ya faɗi. Ya ce gashi Constitution kinan ta Najeriya ba ta nuna wani bambanci ba bisa kan waton abin da ya shafi addini. Ta ba kuma kowa 'yanci ya yi addini ne ga dama. Waton ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya ya ja hankalin mutanen Berlin na Germany. Ai hankali, abin da ake sa kirkiro a yau irin abin da aka yi a ƙasar Sudan. Sudan a yau ina take? Da addini aka yi amfani a ƙasar Sudan, aka ce musulmi suna kawo ma waton kiristoci hari, aka tashi aka raba Sudan, aka sa Sudan mai arzikin fa, Sudan mai man fetur, ita ce wai aka ce kiristoci can aka kai su. Yau ina take a yau? Ita kan kanta Sudan mai kiristoci a yau ba ta kwanciyar hankali. Sudan ta musulmi a yau ba ta cikin kwanciyar hankali. Shine waton ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya ya ja hankalin su turawa, tunda dai shi ya ja hankalin su, amma ba ruwansu ba, haka suke bukatawa. Su wani har tashin hankalin na Sudan bai sha musu kai ba, amma ya ja hankalinsu ya ci ga abin da kuke so ka kama a Najeriya. To kashi, Najeriya ƙasa ce mai daraja a Turai. Allah sa abokina ɗan gwagwarmaya mai ba da shirin Afirka Mafarka, Alhaji Abubakar Musa, zai dawo bisa kan wani tarihi. Na tsamo a yau wani babban tarbo da aka ma Prime Minister na ƙasar Najeriya. Ina shi bayan da Najeriya ta samu 'yancin kanta ne. A shekara ta 1961, ƙasar Amurka ta gayyaci waton Prime Minister na Najeriya, shine Abubakar Balewa. Abubakar Balewa da ya zo Amurka aka masa tarbo na musamman, har ma aka gayyace shi a majalisar dokoki ta ƙasar Amurka, inda ya yi jawabi, muhimmin jawabi da Ingilishi, wanda ya nuna cewa Najeriya ta samu 'yancin kanta, Amurka na da 'yancin kanta. A ƙarshe ya ce ma hasken da ke akwai a Afirka a yau saboda Najeriya ta samu 'yancin kanta, wannan hasken ba za a sake maido duhu ba, a maida wannan 'yancin baya. Na gutsuro kaɗan daga cikin jawabin da waton Abubakar Balewa, Prime Minister na Jamhuriyar Nigeria, Federal Nigeria, shekara ta 1961, wasu ba a aihe su ba, amma ni a lokacin an aihe ni. Mu saurare shi.
Address this world-famed gathering, not only because the United States of America is one of the leading nations of the world and one of the most powerful and advanced on earth today, but also because I believe that those who have struggled and worked to achieve independence will share with you and the great country which you represent special meaning of liberty, of freedom from outside control, and opportunities for the fulfillment of one's national desires and cultural heritage. No one who visits the United States of America will fail to notice the effects of a free society and of a democratic system of government in which the rulers are the embodiments of the will of the people And where the activity of those who rule are reviewed frankly from time to time by the entire population. We admire the American way of life, and we respect the people of the United States for their love of freedom. The spirit of freedom, which was kindled in the hearts of the founders of your great nation and has impelled you to great feats in moments of national emergency, as well as in your daily activities. That same spirit has shown itself in Africa, and we are determined that the flame of freedom once alight shall not go out again in our continent.
To kashi. Arewacin Najeriya, abin da nake so ku gane, to kashi. Wannan Prime Minister ne a lokacin da ma Najeriya ta samu wajen 'yancin kanta. Ba na son ina faɗin bambancin arewa ko gusum, a'a, ɗan arewa ne. Idan kuka gan shi kabalewa da rigarsa kamar irin shak guda da rawaninsa, musulmi cikakke, ya zo wannan jawabin a gaban Congress na Amurka, suka taba masa. Kuna da tarihi, na rantsa da Allah, billahi lazi la ilaha illa, wanda bai kamata ku yi watsi da shi ba, wanda bai kamata ku yi wasa da shi ba, ba watsi ba, ku yi wasa da shi. Abin da ake yi a yau yana da makasudi kuma yana da hanyoyi, akwai hanyar da aka bi. Muna cikin siyasa a nan Amurka. A Najeriya akwai 'yan siyasa, akwai makirtattu wanda suke kawo kormato da kulle-kulle su zo su gaya ma Amurka. Wani lokacin Amurka da kanta ba ta bincike ta je ta gani gaskiya ne ko ƙarya, saboda tana neman hujja, tana neman hujja ta je ta tada hankali. Wannan sautin da zan samu ku, wani malami ne, na gaya muku, na rantse da Allah, ni na ba malaman Najeriya daraja, billahi lazi, saboda wani ilimin da wani binciken da malaman Najeriya suke, mu 'yan gwagwarmaya ba ma yi, 'yan jaridu ba ma yi, amma sai ga malamin Najeriya ya zo yana maka wa'azi, wanda aka ce masa ya zo ya wa'azi ya ja hankalin al'umma su bi addinin musulunci, su bi ka'idodin addini, amma sai ga malami ya fito ya baka wani labari wanda kai sai kai mamaki, saboda malaman Najeriya ba jahilai ba ne, sun karanta Kur'ani. Wanda ya karanta Kur'ani, ka ku yi tsammani wai saboda kai jami'ar London ko kai jami'ar a nan University ta Washington ka yi wani malami. A'a, haka malamanmu suke na Niger da na Najeriya. Wannan malamin wani ɗan comment ne ya bada kaɗan, nace zan sa muku shi, ya isa shi kaɗai ku gane, saboda kada mu tashi mu faɗa ma Kiristoci, kuma Kiristocin da kansu mu gaida su saboda sun mai da martani ga Amurka. Mu saurari wannan bawan Allah malami, Allah saka da alheri malam.
Ƙasar Amerika da duniya ta juyo hankalinta zuwa Najeriya domin ta ga cewa ta sanya Najeriya cikin wasu ƙasashe da ake ce CPC, wato ƙasa da take da peculiar problem, ya za a ɗauki mataki a kanta domin a yi kata-kata da ita. Wannan bayani da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya yi shine sanadiyar da aka samu wani mai suna Senator Ted Cruz, wani Kirista, ya yi wani rubutu ya ce "The Joker of the Century". Ba a samu wani wato wanda a wannan karni ya zamanto da ya yi magana na wauta wanda ya kamata a mishi dariya ba irin wannan, saboda an samu wani pasto daga Najeriya wai ya kai karan Najeriya majalisar dokokin ƙasar Amerika cewa akwai genocide, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Mafi yawan kashe-kashe da ake yi, Kirista ake kashewa, ake rusa coci-coci ɗinsu, ake halaka su, ake kaza, ake kaza, ake kaza. Sai wannan Senator Ted Cruz, shine wannan Kirista, ya rubutu a kansa ya ce "The Joker of the Century", wanda yake cewa ai ana so ne a Najeriya a kashe Kiristoci baki ɗaya. Ya samu kuma goyon bayan shi wannan fason da ya kai. Bayan da wannan sanatan ya ɗauka, sai aka samu Congressman Riley Moore ya goyi baya da Chris.